Me ya rigimar Kwankwaso ne da Ganduje? Mutane ne su shina fa kafin Allah ya kawo wayannan abubuwar, shekara 10 suna mu'amalar su. Tunda aka zaɓe su deputy gwamna da gwamna a Kano, har aka kada su, suka kuma tafiya Darfur, suka tafi suka yi minista, suka yi waye, har suka da Allah ya da musu da gwamnati suna tare. Matsala ce fa ƙwaya ɗaya ta san rai, su suka san abasu. Ya za a yi muna abu tare, yanzu zaka tafi ka je kai kai kaɗai?
Ai su ka san tsarin Kwankwasiya, tunda ka yi ta, ka san dokokinta, cewa suka ai ya sauɗe daga layin.
Ban taɓa yin Kwankwasiya ba.
A ba ka yi gwamnati a ƙarƙashin sa ba?
Ban taɓa yin Kwankwasiya ba. Lokacin ma da kafin a yi Kwankwasiyar suna ina zaune, da aka kawo Kwankwasiyar ma, shi Rabi'u Musan su je su tambayar yanzu, ƙaryatawa yi.
Baya goyon bayan lokacin.
Wane irin baya goyon baya? Ya isa ma ita, ya isa yi magana ta. Zubairu Dan Batta, Allah ya gafarta masa, Zubairu Abdulhamid Dan Batta, da iga kamun ludayin gwamnatin da yadda ya fara share mutane da sauransu, mu i kulle ma Afirka House, shugabannin jam'iyya, ya ce daga yau wanda duk ike tare da Rimi ko Musa Gwadabe ba zai tafi da shi ba. Muka tashi ni da Salisu Abba za mu fita daga Afirka House, aka hana mu fita. Dalilin mu shine mu ba zaɓe aka yi ba, Musa Gwadabe ne ya bada sunan mu. Tun daga wannan lokacin Zubairu Dan Batta ya ce wannan mutumin Kwankwasiya yake so ya mana, domin yana so ya rusa gidan Aminu Wali, ya rusa gidan Rimi, ya rusa gidan Musa Gwadabe. Ya fara jan mutanen da suka bayar a shugabancin jam'iyya a jiha, dan yana gwamna, wanda duk yake so ya ci gwamnati ya zo ya tafi da shi da ra'ayinsa ga yadda yake so. Harkan ta kai shi ice a tsige wani, a cire wani, a cire Babu Musa Gwadabe minista, a yaƙiri maiwa duka. A sannan da aka zo aka ce mar ga abin da yake so, ya ce ai ba haka bane, an ce kana so ka da tsarin Kwankwasiya. Ku je ku tambayar ku masu zazzara idan kuna ganin ku kuka san shi ko ku kaza kaza, ni ban taɓa yin Kwankwasiya ba.